Takari takari kashi na 25. Alhamdulillah. Idan fa ban yarda ba, wata ce za a ɗauko ta ta zo ta taimaka, wataƙila ma a samo ba mai halin ƙwarai ba ta zo ta haifa a yi ta bala'i. To me ya kamata? Ina ga kamata ya ni ɗin na amince kawai. A littafi da ya gabata, wato kashi na 24, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba cikin Takari kashi na 25. Zainab Idris Maka wata rubuto, ɗan Hamza ya karanto muku. So don haka a yi sauraro lafiya cikin labarin Fadima 'yar Takari. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu, tana falo na same ta suna a zaune suna hira hankali kwance. Na ce mata, "Hajiya, insha Allahu to zan taimaka miki ni ai min wannan dashin." Ta rungume ni tana murna da maganan da na faɗa mata. Kukan da take yi ne har da face majina, sai godiya take mini na rufa mata asiri. Ta gode, ta gode. To takaitacce kenan daga cikin labarin Takari cikin kashi na 25. Zainab Idris Makawa, mu je zuwa. Ta alhamdulillah, Zainab Idris Makawa cikin littafin mu mai suna Takari Takari. Sai da ta tabbatar da cewa komai ya kammala na shirin da suke aiwatarwa, a cikin shewa suke hira haɗi da tafawa kamar wadda aka musu bisharan gafara, inda Hindu ta kurɓi drinks ɗin da ke gabanta, sannan ta aje kofin saman tebur, ta kalli Aziza wacce take ƙoƙarin zuba nata drinks ɗin a kofi. Ta ce mata, "Aziza, ban taɓa ɗauka wannan yarinyar maganan nan zai zo min da sauƙi haka ba." Ita ma kurɓan drinks ɗin ta kana ta limshe irinta a hankali, sai da ta ƙara kurɓa ta aje kofin gefe guda, ta ce, "Hindu, Allah dai ya taimake ki akan wannan yarinyar ne, don kin ga ba wai wani kai ruwa rana aka yi ba, a'a, haka dai kawai take yarinyan, wai ita sarkin tausayi da wauta. Idan ba tsabar wauta da wawanci da rashin wayo ba, ina ne ta taɓa jin cewa za a yi dashin ciki idan ya ƙosa a cire a mayar inda ake so? Akwai ai dai kawai dai ɗana na samu, da na zaran na samu an mata wannan dashe, to gaskiya zan fi kowa sa'a da murna a rayuwata. Sai kuma lokacin da take tsammani za a cire mata cikin, ni kuma zan san yadda zan yi da hanyar da zan bullo da dabaran da zan mata." Nan suka yi shewa suka ƙara tafawa tsakaninsu don murna da farin ciki. Ta ci gaba da cewa, "Da zaran ta haihu zan karɓe ɗana ba tare da ɓata lokaci ba. Na san cewa dole yaron nan zai yi biyarin ɗin sunan uban shi da nawa." Hindu ta gyara zamanta kaɗan ta ce, "Ai na san cewa za ki iya, ko ma da fiye da haka ne mutumiyar." Ta miƙa mata hannu suka ƙara tafawa da shewa. Dr. Kamal kuwa a ɓangaren shi a zaune yake a ofishin shi a asibitin Sarki Fahad, asibitin da ke ƙarƙashin Sarki Fahad, wadda yake shimfiɗaɗɗen asibiti ne wadda yake Khalifa Road. Kujeran da yake sama wadda yake kai ne take jujjuyawa a hankali, dariya yake ɓaɓɓakawa da shi, inda maganar nan a gaskiya maganar nan ta bani dariya. "Maganan ka na bani mamaki, a ce mutum yana tare da iyalin shi har wannan lokaci kamar ba namiji ba. To ko dai kana tsoron matan nan naka ne, baka tsoron su ya ɓaci ne kake wannan rufa-rufan wadda ba shi da amfani? Ka duba ka gani, shekara 3 kenan yanzu da maka auren nan. In a lokacin kana ganin cewa yarinya ce karama, she is young, yanzu fa ta mallaki hankalin kanta fa." Sharif da ke ƙoƙarin miƙewa daga kujeran da yake zaune ya ce wa Dr. Kamal, "Ni fa ban san me yasa kake min wannan zancen da yawan damuwa da zancen nan ba. Ina so ka sani ni fa ba wai saboda komai na yadda da wannan aure ba har aka ɗaura mana shi, sai don kawai na tserar da mutuncinsu daga wulakancin da ake shirin musu. Saboda haka zan iya yi musu gata ne har su koma gida cikin mutuncinsu. Ni fa tun a wancan lokacin ba wai na yarda da wani manufa ba ne, a'a, kawai dai." "To ai ba kai kaɗai ne namijin da zai iya taimaka musu ba. Ina ga takaru nan da yawa ‘yan uwansu waɗanda suna aure ne saboda kawai su samu daman zama a ƙasar ɗin. Idan sun tashi tafiya fa kowa kashe auren suke, kowa ya kama gabansa kamar ba su san juna ba. Wasu kuma shikenan auren su ya zauna har abada za su zauna tare. To ni na faɗa maka cewa dan in tallafa ma wannan yarinyar ne na amince. Me yasa kake da damuwa ne?" Dr. Kamal shi ma dariya ya haɗi da miƙewa daga kan kujeran shi, ya fuskanci abokin nashi cikin kashe ido ya ce wa Sharif Ahmad, "Yanzu kuma fa a cikin taimako ne hakan kamar yadda na gan ku a wurin taron African Youth Development Foundation?" Bai ba shi amsa ba sai da ya kai bakin ƙofa sannan na ofishin ya waigo yana kallon doctor.
Ya ga yana kwantar da kwalar rigar shi ya ce, "Ban san abin da ya sa kake sa kanka a irin abin da bai shafe ka ba yanzu, Kamal, kwata-kwata." Ya buga ƙofar daidai lokacin da doctor ke cewa, "Zan zo har gida mu ƙarisa zancen." Ya faɗi haka da dariya. Yana fitowa Yusuf ya buɗe masa mota ya shiga, suka kama hanya. Ya ce wa Yusuf su wuce gida kawai. Sai da motar ta zauna saman titi daidai sannan ya kai kallon shi gefen dogon agogon da yake tsaye a tsakiyar gari, wadda duk inda kake a cikin garin Makka zaka iya hango agogon nan. Ya ɗan limshe idanun shi a hankali, ganin da ya yi irin yanayin garin wanda ya sa shi ajiyar zuciya. Tiriyan tiriyan abin da ya faru ne ya fara dawo mishi a rai, kamar yanzu ake zancen lokacin da matsi ya kai matsi ga duk wata 'yar takare da suke zaune a cikin ƙasar Saudiyya ba tare da lasisi ba. Hajiya Laila ce tare da wani takaru namiji inda suka yi sallama a ƙofar gidan shi. Da mamaki yake kallon su don ya san cewa bai da wani alaka da su, to me ya kawo su gidan shi? Bayan sun gaisa ne shiru ya biyo baya, shine yake ce musu, "Daga ina kuke ne?" Hajiya ta yi ƙarfin halin fara magana daga cikin su ta ce, "Mun zo gurinka ne neman taimako akan 'yan takarin da suke aiki a gidanka." Ya ɗan yi shiru kaɗan yana sauraron ta, ta ce mai, "An samu wani wanda ya je ya faɗa wa 'yan bagaladi cewa suna nan a gidanka. Shine suka zo neman taimako akan cewa suna so ya taimaka ya rufa musu asiri, don idan har aka gane cewa su ɗin 'yan takari ne da gaskiya za a iya yi musu mugun wulaƙanci. Don haka ne ma suka zo tare da wannan alhajin." Ta nuna alhajin da suke tare, inda shi kuma ya gyara tsayuwan shi, inda ya shiga yi wa Sharif bayani yadda abin yake tare da cewar komai zai iya faruwa da su. A gaggauce ce, "To yanzu menene kuke buƙata, me kuma mafita?" Alhajin ya ce, "Zan yi ƙoƙari in samo wani wadda zai aure ya aure ɗaya daga cikin su ne. Idan ya so ko da za a zo sai a nuna wannan takardan akan cewa 'yar uwansu ne, 'yan uwansu ne suka zo daga ƙasarsu domin yin umura, ba wai zama suka zo yi ba." Magana dai sai da ta kai ga Alhaji yana batun dukawa Sharif akan Sharif ya taimaka ya rufa musu asiri, ya yadda a kawo wani a ɗaura musu aure a gidansa. Sun bar wurin shi ne da niyyar za su je su dawo tare da mijin bizan da za su ɗauko a ɗaura aure. Almustapha ya kira ya masa bayanin yadda abin yake, sai ya ga rashin dacewar haka. Tunanin shi da Hajiya Laila ne ya zo ɗaya, domin ta hakan ne kawai za su yarda kan cewa za a ɗaura mai aure da Fadima, saboda ya san cewa 'yar ƙarama ce ni daga cikinmu. Idan ya so, idan ya gama shirin da zai ta yadda za a iya taimaka mana ya maida mu Najeriya baki ɗayanmu, sai ya maida mu. Sai kuma ya hasale mini auren shi, tun da dai dama ba wai da sani na ba ne. A masallaci aka ɗaura aure bayan sallar Juma'a cikin ɗumbin al'ummar musulman da suka halarci sallar Juma'a a wannan rana. Alhaji Umar Mai Takari, sarkin 'yan takarin Saudiyya ta tsakiya, tare da Shehi mijin mahaifiyar Sharif, su suka zama iyayen amarya, inda Dr. Kamal da wani babban abokinsa da kuma wasu abokan ango suka tsaya a matsayin waliyan ango. Murmushi ya ƙara lokacin da ya tuno da abin da ya faru bayan dawowarsu daga wurin ɗaurin aure, inda abokanan shi suka sa shi a gaba akan suna so su san wace ce amaryan, sai ce musu yayi su bari idan lokaci yayi za su sani ai. Auren da ya ba da mamaki kenan, auren da ya ba wa duk wani abokin Ahmad mamaki, saboda ba su da masaniya akan auren nan, domin sun san cewa babu zancen aure a lamarin maganan da ya musu kwata-kwata, ba su kawo haka ba. Mamaki suke yi wace ce amaryan nan da ba su san da labarinta ba. Kuɗin sadakinta da aka bayar a masallaci, Alhaji Umar sarkin takari na tsakiya ne ya kawo wa Sharif, ya ce ya riƙe a hannun shi a samu abin da za a yi wa amarya da shi, wadda za ta riƙa samun ƙaruwa a ci gabanta. Ya ba wa Shehi mijin mahaifiyar shi bayan ya mai bayanin yadda magana yake. Nan aka dinga juya kuɗin kafin lokacin da zan girma na wuce Najeriya. Sai dai shi a wancan lokaci har ga Allah taimakon mu yayi niyyar yi domin gudun mana walaƙanci. Daga baya ne auren ne aka gane waye yake wa 'yan takari wannan sharri wurin hukumomin ƙasar Saudiyya, inda aka gano abin da ke faruwa, inda shi ma aka samu wasu ne suka tona masa asiri akan harkan sai da ƙwayoyi da yake yi. Duk da aurena da Sharif da aka yi yana nan daren dam har lokacin. Sarkin takari ya ce a bar shi saboda zai mata amfani tunda tana cikin ƙasar har yanzu. Sai dai a halin yanzu kuma da gaskiya ta bayyana ne sai yake ɗan jin wani abu a game da Fadima, wacce a da banda tausayinta babu abin da ke damun shi. A hankali ya ji zuciyar shi yana son.
Kasancewa da Fadima, yana son sanin ainihin labarin ta wadda bata bashi da bakinta ba. Kafin ta dawo ne inda ya samu damar ɗaukan nauyin Hajiya mai sharwali tare da yaran da ta zo da su zuwa gida Najeriya, tare da guzuri mai yawa wadda za su iya tallafa wa kansu in sun koma gida Najeriya, tare da alkawarin mai da kowa ga iyayenta. Wannan abin ne ya musu daɗi, sai dai inda Hajiya ta roƙe shi alfarman ya riƙe mata amanan Fadima, yarinyar kirki ce da mutunci da sanin ya kamata. Ta yi da na sanin zuwa yawon ta kare da ta yi, domin abin bai amfane ta da komai ba. Yanzu haka ya zo ganin Dr. Kamal ne akan yadda damuwa ke damun shi, inda Dr. Kamal ya gano abin da ke damun Sharif har yake kawo masa zancen aurensa da suka je suka karɓa. Jirgin safiya muka biyo zuwa birnin Saudiya, a Riyadh muka sauka, inda muka ƙarisa garin Makka kafin sallan azahar. Muna shiga cikin garin Makka, ɗakina na wuce domin hutawa, sai dai kuma zuciyata cike fam da tunani da zulumin aikin da ke gabana. Gashi kuma maganar sirri ne, babu damar na faɗa ma wani bare mu tattauna. Duk da dai ban san yaya maganar dashen ciki yake ba, na san dai abu ne mai matuƙar girma, sai dai inda nake jin sauƙin lamarin ɗin shine an ce dai idan ya fara girma za a cire a mayar mata da abinta jikinta. Wannan abin shine kawai abin da zan yi domin na taimaki Sharif ɗinmu mai mutunci da karamci da sanin ya kamata. Ko ma dai menene, dole ne zan sadaukar da rayuwata a gare shi domin fansar tashi rayuwar, ko don taimaka mishi kamar yadda shi ma ya taimaki rayuwata ta fanni daban-daban. Tunda muka dawo daga wannan tafiya, Amal ta fahimci cewa ina cikin tsananin damuwa, tunda dai ba a haka ta sanni ba. Tunda ta tambaye ni na ce mata babu komai, ta ce to shikenan, za ta sa ido, za ta jira lokaci. Yayin da ita ko Aziza babu abin da ya dame ta sai farin ciki take da annishuwanta, inda Aziza ta yi wa Sharif bayani kan cewa likitanta ya ce nan da wani lokaci yana so ta koma, su koma tare da ni da shi domin akwai su koma tare da shi don akwai aikin da za a gwada wani fasahan da zai a kansu ta yadda ciki zai zauna a jikinta. Cikin rashin yadda da maganan ta ya ce, Aziza, na sha faɗa miki cewa bana buƙatar wannan plan ɗin naki na banza. Ni fa na bar wa Allah al'amarinsa ne. Idan har ya tashi bani haihuwa, ba sai na tafi wata uwar duniya neman haihuwa ba, a inda nake zai bani. Ki sani cewa rabon mutum baya wuce shi. Idan kika yi imani da tawakkali, Ubangiji maji roƙon bawa ne, zai karɓa mana addu'o'inmu. Kuka ta saka masa mai tsuma rai yadda kuka san haka. Ya daure ya bari a yi aikin nan. Tashi ya fice waje, ga mamakin shi ga alamar inuwar mutum a cikin duhun dare. Ya nufi gurin domin ganin wane ne. Fadima ce a zaune a wannan dare, kuka take gwanar ban tausayi, akwai abin da ke damunta. A hankali ya furta sunanta cikin mamaki, ta ɗago kanta ta kalle shi cikin mamakin me ya fito da shi a wannan lokaci. Tambaya ya watso mini a gaggauce, lafiya kike zaune haka a wannan lokaci? Babu komai, abin da na iya furta masa kenan cikin ƙaramin sauti. Gefe na ya samu ya zauna dab da ni, ya kura mini ido na wani lokaci sun ya ce, Fadima, har yanzu kina nan akan tunanin ƴan uwanki da suka tafi ne, ko kuma akwai abin da ke damun ki ne a zuciyarki? Maimakon na yi magana sai kawai na girgiza kai alamar a'a. Kamar mai raɗa ya ce, Fadima, baki da wadda ya fi ni a duk cikin faɗin ƙasar nan, amma a ce kina cikin hali na damuwa ba za ki iya sanar da ni ba. Damuwan da ta kai ga har ya hana ki sukuni ba za ki iya faɗa mini ba. Ban ƙara ce masa komai ba, kawai na yi shiru saboda na san duk tsananin tambayan da zai min ba zan iya faɗa masa damuwata ba, saboda alƙawarin da na ɗauka na ɓoye wannan babban sirrin ga kowa sai in bayan raina. Ba na jin cewa ni ce zan iya sanar masa, ai ni ce mai taimakawa Sharif. Ina ina ina. Shi ma shiru yayi har na wani lokaci, ganin kamar babu kowa a gurin saboda shiru duk, sai kawai ya ji babu daɗi a zuciyar shi, saboda ya san cewa lallai da abin da ke damun wannan yarinya zurfin ciki ne kawai, ba zai bar ta ta faɗa ba. Wannan takaitacce kenan. Kuma dai menene, zai yi ƙoƙari ya sa ido a lamuranta sosai domin ya gano gaskiya. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi gami da fesar da iska irin ta samun relief ɗin nan. Ya ɗago idon shi ya kalle ni, wani irin tausayinta ne ya ƙara kama shi, inda ya san cewa yarinyar nan tana da matuƙar ƙoƙari da hazaƙa, dole za ta shiga wannan yanayi na rashin kowa nata a kusa da ita, hatta wacce ta kawo ta ƙasar ta wuce ta barta. A hankali ya matso dab da inda nake zaune, ya ɗan kallin cikin tausayi, ya sa hannun shi ya kamo hannuna ya riƙe gam. A raunane ce, ki yi haƙuri Fadima, da kaina zan kai ki har wurin iyayenki in kika gama karatunki. Ya ƙara riƙe hannuna cikin nashi ya ce, tashi ki je ki kwanta ki huta, zan san abin da zan yi ko. Ban ce mishi ƙala ba, ya miƙar da ni da kanshi na wuce. Sai kuma Na ji hannuna na riƙe cikin nashi, shi ɗin ma da ya tasowa ya a hankali ya zo dab da ni. Runguma ta yayi gam a ƙirjin shi ta yadda har ina jin bugun zuciyar shi. Da sauri sauri na yi ƙoƙarin ƙwace kaina, amma hakan ya gagara saboda ya riƙe ni gam. Sai da ya gama ya riƙe ni, ya yi ra'ayin kanshi ya sake ni. Tun da ya cika ni ban ƙara ko waigowa ba. Da sauri ina mai da numfashi na yi ɗaki na. Na daɗe bacci bai ɗauke ni ba tare da tunanin sabon salon da Sharif ya ɓullo min da shi na son taɓa jikina kowane lokaci ko kuma haɗa ni da jikinsa. A haka na kwana da damuwa. Gari na wayewa na samu maman Umar na zayyana mata komai, ban ɓoye mata komai ba. Bayan ta gama jin bayani na ne ta zauna a kujerar da ke fuskanta ta, ta kama hannuna ta kalli ƙwayar idona ta ce, "Fadima, kin fi kowa sanin cewa Sharif ba mutumin banza ba ne, balle mu tuhume shi da halin banza. Idan da mutumin banza ne da ba haka ba. Domin idan dai iya sani ne, na tabbata kin fi kowa sanin cewa masani ne, ya fi mu sani. To don haka ya san dokokin Allah. Don haka ki kau da zargi, batun zargi tsakanin ku babu shi. Kawai dai ni abin da na fahimta, yana miki haka ne domin ɗaukar ki da yake yi kamar ƙanwar shi. Kin ga kuwa dole in kika shiga irin wannan yanayi, saboda haka zai taimaka miki ki bar zargi." Wannan magana da maman Umar ta yi ne yasa na ji sanyi a raina, na cire duk wani zargi na sabon canjin da nake gani daga Sharif. Hutunmu ya kusa ƙarewa, shirin tafiya muke yi wadda Aziza suke yi, wadda za su koma ba tare da ni ba, wadda ni za mu je gurin dashen cikin da za a yi mini a na ajiye mata bebinta. Na san cewa dole dai ina kallo Amal da Salim za su wuce Madina domin ci gaba da karatu, wadda ne kuma za mu je Dubai ne domin ci gaba da aikin da za a yi wurin Doktan Aziza wanda ke ƙasar Indiya, inda za a yi mini da shi. Wadda Sharif bai so a ce sun tafi sun bar ni ba saboda ya san cewa yanzu ne zangon karatunmu na ƙarshe. Amal sun wuce da kwana 2, Hindu ta buga wa Aziza waya cewa su haɗu a Najeriya saboda wasu kayansu da aka yi oda daga China an ce jirgin ya nitse, don haka su je su gane wa idanunsu abin da ke faruwa. Ba da sarranta ba ta bar ƙasar Saudiyya zuwa Najeriya da niyyar ba za ta daɗe ba saboda tafiyar da za mu yi zuwa Indiya. Tun daga maraicen wannan ranar nake jin jikina babu daɗi sam sam, gashi kuma gidan duk kowa ya watse, gidan sai ya min girma baki ɗaya. A hakan ne yasa na koma ɗakina na kwanta da niyyar in samu bacci ya ɗauke ni ko zan ɗan ji daɗi a jikina. Na kwanta kenan, mummunan mafarki da na yi ne yasa na farka, zufa yana ta zubo mini ta ko'ina. Duk da farkawa da na yi daga baccin nan, idan na tuno da mafarkin nan sai in ji wani yanayi. Ba komai ne nake bani tsoro ba sai illa macijin da na gani a cikin mafarki wadda yake ƙoƙarin sarana ko kuma ya shige min jikina. Ya yi iya ƙoƙarin shigewa jikina, na yi iya ƙoƙarin guduna, amma ina, na gagara tsere mishi. Gadan-gadan macijin ya ci gaba da nufo ni har sai da na gaji na zube. Ina ji ina gani macijin na ya shige jikina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda nake iya furtawa a fatan bakina kenan, wadda ko hannuna bana iya motsawa, duk jikina babu ƙarfi. A daidai lokacin da macijin ya shige jikina, a daidai wannan lokaci Sharif ya tako zuwa ɗakina, dan na san shi kaɗai ne zai iya zuwa a wannan lokaci. Da sallama ya shigo ɗakina, sai dai a kwance nake kamar bani da lafiya. Da sauri ya ƙariso inda nake kwance yake tambaya ta me ya same ni. Bakina na buɗe da niyyar na yi magana sai na ji na kasa, hawaye suka biyo ƙuncina. Tambaya na yake a ruɗe, "Baki da lafiya ne?" Na kaɗa masa kai alamar eh. Ya lura da cewa dafe kaina na ya koma da sauri ya ɗauko magani ya bani, na samu na sha. Ya hauro gadon ya rungume ni a jikin shi yana mini addu'a. Sai ajiyar zuciya da nake ta saukewa. Limshe idanuna na ina shakar ƙamshin turarensa da daddaɗan sanyin esin da ke kaɗawa. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Daga wannan lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Da safe da na tashi ji na yi kamar jikina ba nawa ba ne, ko ina na jikina ciwo yake yi, gashi ko ina na damuna. Na koma na kwanta saboda na gagara tashi domin nauyin da jikina ya mini. A can cikin wannan halin ne kuwa har Aziza ta dawo ta same ni a haka, saboda son ranta duk ta riga dai ta gani bani da lafiya. A haka dai in ta tafi ta tattara ta tafi da ni a haka. Sauƙin abin dai da Sharif za mu yi wannan tafiya, yana ta faman kula da ni. A ranar da muka je Indiya, a washe gari muka tafi ofishin likita, inda likitan da zan je, inda aka kai ni wani ɗaki Su biyu ne. Bayan mun fito ne Aziza ta ce wa likita ya duba ni, nima ba ni da lafiya, inda ta ja Sharif da hira akan harkan ma'aikatansu. Ina shiga kuwa likitan ya duba ni, sai da ya ƙara min kallo ce in kwanta. Na kwanta kenan, ya yi min awon farko ce tashi, sai daga bana ya faɗi, sai na je yana ce mini ki fita waje ki jira ni, ba sai ya duba ni ba, zai bani magani kawai. Yayin da shi kuwa Sharif tun da na ga na shige wannan ɗaki da likita hankalin shi ya yi mugun tashi, yana kallon hanyar ofishin. A haka dai ko mintuna da yawa ba a yi ba sai gashi na fito. Tana ganin na fito ta miƙe da sauri ta zo inda nake, ta shi daga wurin ta zo ta rungume ni tana min sauri, sannu da sannu Fadima, ya jikin naki? Sharif da yana tsaye ya tsura mana ido babu ko kiftawa, hannun shi na aljihun wandon shi yana kallon ikon Allah. Wani takarda doktan ya miƙo ya ce magani ne da za a saya mini. Doktan ya sa aka kawo mana don a je a saya mini. Sharif ya ne ya kamata ya je ya siyo maganin, amma Aziza ta yi tarab ta karɓe takardar ta ce na zauna na huta za ta je ta kawo mini, haɗi da kashe mini ido alamar kar in faɗa wa Sharif komai. Mamaki ta bashi na rawan kan da take yi na kula da ni. Ƙofar ɗakin likitan ya duba ya ga sunan likitan a rubuce da namban shi a rubuce. Take ya ɗauki namban ya sa da sunan ya rubuta ya aje. Bayan ya gama rubutun ne ya ɗago kai ya dube ni alamar ban jin daɗin jikina. Hakan na bashi tausayi matuƙa. Ya matso kusa da ni ya ce mini, me ke damun ki ne Fatima? Na yi nare-nare da ido na wadda alamar hawaye ya ciko shi, na ce mai ni ma ban san me ke damuna ba. Aziza ta dawo ɗauke da ledar magani a hannunta tun a asibitin ta baɗe, ta ɓalle kowanne ta bani ta ce mini na sha, ƙwara bibbiyu ne. A Indiya muka ɗau muka huta, bayan mun huta na kwana biyu, kwanan mu biyu, sannan muka ɗau muka biyo jirgi zuwa Saudiya. Hankali na na gun karatu na duk da dai ban huta ba. Ina dawowa na kama hanyar Madina bayan na yi wa Sharif bayani Yusuf direba ne zai maida ni. Kafin na wuce Aziza ta ja min kunne akan na bi a hankali kada na yi garaje, kamar zan ce mata ni fa likita bai mini komai ba, domin ina jin dai ya ɗora min abu ne a marata ya ce in tashi in fita. Ina tunanin cewa ko dai hakan ne da shin, to ban sani ba. Tunda na dawo Amal take ganin kamar na canza mata, sai dai ta lura da cewa ba na son yawan magana kamar da, sai kuma da nake yawan mata magana mu je masallaci, saboda sam ba yanzu ba na buƙatar zuwa kamar yadda nake yawan mata magana mu je masallaci. A'a, yanzu in mun dawo sai dai kawai in kwanta na yi ta bacci. Salima ta dawo da ‘yarta wadda ta yi wayo sosai, ta zamo big girl yanzu. Karatu muke yi mai wahala wadda duk inda na zauna sai dai kawai na yi ta gyangyaɗi, bacci, gyangyaɗi. Ba ni da wani aiki sai bacci. A zaune muke a falo muna hira da Salima da ta kawo mana ini yau a gidanmu kasancewar ba karatu. Duk abin da muka ajiye na ciye-ciye a falo, fruit kaɗai na ɗauka na sha. Hira muke dukanmu, amma jefi jefi nake sa musu baki. Daga inda nake zaune na dunƙule wuri guda. Salim ya fito da shigan yan wasa a jikin shi don yana yawan zuwa wurin wannan wasan tseren. Dab da inda nake dunƙule ya zo ya zauna. Wani irin ƙamshin turaren da ya sa da ya daki hanci na ne na ji wani irin amai ya zo mini. A gigice na tashi daga wurin. Wani mugun kallo dukkansu suka bi ni da shi, sai kuma suka kalli junansu da mamaki. Ina shiga ɗaki na faɗa toilet na fara amai, sai da na yi amai tamkar zan amayar da 'ya'yan hanjina duka. Amal sai ta biyo bayana ta ƙura mini ido tana min kallon mamaki. Gabana gadona na faɗa na kwanta ina mai da numfashi saboda jikina da ya mace. Tunda muka dawo Saudiya Sharif yake kula da yadda Aziza ke farin ciki tana naɗewa wuri guda. Hakan yasa ya mai da hankalin shi sosai gurinta don fahimtar me ke faruwa da ita haka. Sai dai bai fahimci komai a gare ta ba, amma hakan bai sa ya daina sa ido ba. Tare suke da Aziza a mota, inda yau dai ba direba ne zai kai ta wani shagon sai da kaya ba, saboda ya san cewa shagon na mata ne. Hakan ya sa direba ya kai ta, inda ya ce wa Aziza ta shiga ta fito bayan sun isa. Aziza ne ta ɗauki ‘yar fosanta wadda ta sa kuɗi a ciki, ta bar babban jakan nan a cikin mota saboda nauyi. A ciki kuwa har da wayanta. Tana shiga ya ɗan gyara zaman shi kaɗan a kujeran motar ɗin da ke su biyu ne. Wani takarda ne ya gani zai fito daga cikin jakarta. Ya yi zaton ƙila wurin sauri ne kawai ta jawo takardan har zai faɗi a ƙasa.
Abin da ya gani ne ya sa shi gyara zama a cikin cike da razana da firgita. Takarda ne na receipt na artificial insemination na pregnant mai ɗauke da sunan Hajiya da kuma wata yarinya ce yar kimanin shekara 18 da haihuwa. Date ɗin ya duba, gaban shi ne ya faɗi ya bada wani irin ras ras, saboda daidai da kwanan watan da Aziza ta ce mai likita ya ce yana da buƙatar su je tare da shi a gwada sperm ɗinsu a gani ko zai iya producing ɗin baby cikin sauƙi. Tabbas kuma sun je, har ma an ɗebi sperm ɗinsu da shi da ita an kuma gwada. Fatima, what? Miƙewa ya yi zaune daga inda yake, ya buɗe gaban motar shi cikin tashin hankali. A haukace yake kamar menene, yana sauri ya cimma Aziza ne inda yake zuwa. Yana zuwa koye a ciki ya shaƙo ta domin ya matsu ne ta fito kawai ya ji me yasa aka yi artificial insemination, dan ya hana ne ya faɗa mata ya ce baya so a idan shi ba jahili ba ne. Kuma wace ce aka yi wa dashen ɗin? Domin receipt ɗin ya nuna ba Aziza ba ce, Fatima. Zuciyar shi ta ƙara nanatawa, ya ce ina ya san Fatima da ƙarfi da kaifin hankali da sanin ya kamata, ina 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 inda ya san Fatima ba za ta yi wannan ba. Kafin ya yi wani abu sai ya ji ƙarar wayar Aziza wadda ta bari a jakarta yana ruri kamar zai share, sai ya sa hannu ya ɗauko wayar. Yana ɗauka ya ɗauki kiran ba tare da ya yi magana ba. Ya ji muryar Hindu tana faɗin, "Aziza, kina kula da time ɗin komawar ku asibiti da yarinyar nan ko don a binciki ko cikin yana cikin ƙoshin lafiya?" Bai ƙarisa jin zancen ba ya kashe wayar da tashin hankali. Idon shi ya kaɗe ya kaɗa ya koma ja tamkar menene, kamar wadda ya haɗu da garwashin wuta don ɓacin rai. Aziza ce ya hango a tafe, tana tafiya tana ƙasaita ta nufo mota. Kan ta iso ne ya ƙoƙarin gyara motion ɗinsa saboda don nazarin da ya gama yi akan maganar da kuma takardan. Bayan an gama sa mata kayanta a boot, ta shigo mota tana faɗin, "Wash Allah, duk na gama gajiya," tare da ƙoƙarin ɗauko jakarta ta sa fosanta a ciki. Fuskan shi ta ɗan kalla sai ta ga yanayinsa ya canza. A hankali ta ƙara duban shi ta ce, "Me ya faru ne don na ga ka canza lokaci guda?" Ya sa hannu ya ɗan shafi sumar kanshi, ya ɗan lashe busasshen bakin shi da yake ji kamar ba yawo a bakin shi, ya ce mata, "Me kika gani hala?" Ta ce, "Haba dai sweet habibi, ai ba haka na barka ba." Ya ɗan yi murmushin yaƙe ya ce mata, "Wani waya da na yi da masu sauke mana injin da muka yi oda ne yau, kuma wai sun fasa sai nan da sati 2." Ta ɗan yi dariya mai kama da fito ta ce, "To ai ka huta, kai kenan kullum cikin aiki baka da hutu." A haka suka isa gida, ita kaɗai ce take ta zuba zance, bai ce mata komai ba, tunani yake yi yadda zai bullo mata domin ya ƙara tabbatar da binciken shi. Tsaye yake da waya a hannun shi, ya ɗan sanya farar jallabiya yana gaban rigar an ɗan yi masa ado wadda ya saka a jikin shi. Namban Salim ya kira domin fara tambayar shi. Bayan Salim ya ɗauki waya sun gaisa ne ya shiru jin kaɗan ya ce ma Salim, "Lafiya kuke ko?" Ya amsa da eh. "To shikenan, kuna zuwa makaranta yadda ya kamata?" Ya amsa mai da ya can ya ce, "To ita Fatima lafiya take?" Ya ƙara amsa masa da eh. Salim ya ɗan ɗaga wayan kamar yayan nashi na ganin shi, sai ya ƙara mai da wayan kunnen shi ya ci gaba da sauraron ɗan uwan nashi. Kashe wayan ya cike da damuwa, ya sa hannun shi biyu ya tokare su ga ƙarfen da yake wurin ɗin, ya yi shiru tare da tunani kala-kala a zuciyar shi. Duk abin da Salima ta san cewa ina ci sai da ta gabatar min da su a gabana, amma yau kamar ta ajiye mini guba nake ganin abin nan. Zargin Salima ya tafi daidai lokacin da na toshe bakina da hanci saboda wari da na ji nasu da aman da ya taso mini. Bayan na gama amai ne na dawo falon ɗin na zauna a hankali. Salima ce na ji ta dafa kafaɗuna. A hankali na ɗago ido na kalle ta, sai da ta zauna kusa da ni sannan ta kai hannu, muna iya jin numfashin juna, ta ce, "Fadima, me ya same ki?" Da sauri na ɗago kai na ce mata, "Me kika gani hala Salimat?" Na gyara ɗaurin da ke kaina na ɗan ce mata, Ina ganin ciki ne kawai nake alamun sai bayyana." Ido ta ƙura min ta ce, "Look Fatima, ki fa sani cewa ba da wasa nake miki ba. Jinki nake yi tamkar ‘yar uwata ta jini, ƙaunar da nake miki ta daban ce, wacce muka fito ciki ɗaya." A hankali na ɗago kaina na kalli Salima sai na dokar da kaina. Tabbas na san cewa bana jin daɗin jikina a kwanakin nan. Ba abin da ke min daɗi, bana son jin ko ƙamshin turare, hatta sabulun wanka idan na ji ƙamshin shi zuciyata tashi take.
Ina jin amai na taso mini. Duka duka nan zan huta. Mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma tare suke.